ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, karatu na mako-mako da ake kafin tafsirin Ramadan, muna cikin Suratul Hujurati. Mun yi aya ta 11 a nan aka tsaya. Yau za mu tashi farkon aya ta 12, faɗin Allah Ta'ala cewa: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kathiran min az-zanni, ku nisanci yawancin zato. Allah Ta'ala ya ce: Inna ba'da zanni ithm, lalle wani sashe na zato zunubi ne. Wala tajassasu, ku daina laifi, ku daina neman laifin junan. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, sannan kada sashen ku ya rinka yi da sashe, bi ma'ana riba, yi da mutum. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Allah ya ce yanzu ɗayan ku ya so a ce ya ci naman ɗayan uwan shi alhali ɗan uwan nan ya mutu? Fakarihtumu, sai zamanto kuna kyamar haka. To yanda kuke kyamar wani ya ci naman ɗan uwan shi ya mutu, haka ya kamata ku kyamaci da mutane. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Inna Allah, lalle Allah, tawwabu, mai yawan karɓan tuba ne, rahimun, ko mai jin kai ne. Allah ka ji mu gabaki ɗaya. Fadin Allah Ta'ala cewa ya ku wadanda ku imani, ku nisanci yawancin zato. Lalle wani ɓangare na zato zunubi ne, inji Allah Ta'ala. Wannan yana nuna cewa a addinin Musulunci ana so musulmai su zamanto masu kyautata wa junansu zato. Sannan dukkanin wani zato da yake da alaka da tuhuma, kana tuhumar wani, ko wance tana tuhumar wance, ko su wani suna tuhumar su wani akan abin da bai ginu akan dalili ko kwakwara hujja ba, yin haka laifi ne a wurin Allah. Shine inna ba'd zanni. Allah Ta'ala ce ku nisanci yawaita zato. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi sai ce: Iyyakum wa zanna. Annabi ce ku nisanci zato. Ba wai kowane zato ake korewa ba, domin ai akwai asar zannu bil mu'minina khaira, ku yi wa mu'minai ɗan uwanku kyakkyawan zato. Ɗan uwanka ne mumuni, ka gan shi a wani yanayi wanda ya aka yi kaza, sai ka mishi kyakkyawan zato cewa wani abu ya sa shi, ba mamaki mantuwa ne. Irin wannan mu'amalar ita ake so. Yasa Allah ce inna ba'd zanni, wani ɓangare na zato zunubi ne. Kenan wani ɓangaren fa ba zunubi ba ne. Ina ba zan fahimta. Akwai zaton da za ka yi shi ka samu lada, kai akwai zato da a shari'ar Musulunci akan iya gina hukunci akan zato, kuma shari'a ta yarda da wannan. Ina ba zan fahimta. Amma menene zaton da shari'a ta ce kar a yi ko a nisanci mafi yawancin shi? Shine zaton da yake matsayin tuhuma, zargi ga mutane. Wani ya bar garin nan ba san ina ya tafi ba, yana dawowa shi kenan sai ka gan shi Da dukiya a hannun shi, yana harkokin shi na yau da kullum, baka san ina ya samu ba, baka san sana'a shi ba. Sai ka ji mutum yana cewa wai anya wani na wa san ina yake, babu ruwanka. Irin wa'annan su ne suke yin tsahi su samu kuɗi. Wannan shine mummunan zato a musulunci, Allah bai yarda da wannan. Sannan da Allah ya ce wala tajassasu, kada ku nemi laifin ɗan uwanku. Mutum yana neman aibin mutum. Ni muna ganin wani, muna so mu san wai takamaimai me yake yi, me sana'a shi. Ba ruwanka da sana'a shi. Tajassus, malamai suka ce shine neman laifi ko neman sanin abin da aka ɓoye. Akwai hadisi kuma sai annabi ya ce wala tahassasu. At-tahassus shine neman labari, ba kai zaka je ba, amma kai zaka sa mutane su binciko ma. Amma tajassus shine ba mamaki kai ne zaka je, labewa zaka yi, kana ƙoƙarin ka ga miwa ne yake yi. Wannan yana iya salwantar da haƙƙi ko alhurma ɗan adam idan ɗan adam ya tashi daga matsayin shi na mutum ya koma mutum mutumi. Me yake nufi da wannan magana? Duk wanda zai je yana leƙen gidan mutane ko kuma yana ƙoƙarin ya isko mutane suna hira ba sa so ya ji, ya dage sai ya ji. Annabi ya ce duk wanda zai satar ji mutane suna hira ba sa so ya ji, ya kara kunnensa ko ya wani abu domin ya ji me suke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe kiyama Allah zai sa a narka dalma a sanya a wannan kunnen. Inda ana so ka ji, to da sai a yi kusa da kai. Tunda suka koma gefe suka keɓance, wani ina so da Allah za mu gana da wani, ka isko su su biyu, kai musu sallama sai ka wuce. In suka ce a babu komi taho, to sai ka taho kenan, ba sirri ba ne ko kuma a sirri ne amma abu ba laifi ba da kai ka ci, ko kuma abun ya shafe ka. Da ai akwai sirrin da ya shafe ka amma bai shafe wani ba, kuma wasu suke tattaunawa kai. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake leka gidan wani ba tare da izini ba, sai wannan mutumin ya tsone idon shi har idon ya zube, mutumin nan ya makabce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idon ya zube a banza, bi ma'ana ba diya. Ka san me diya ido guda ɗaya? Raƙumi 50. Ido ɗaya, in mutum ya bige ma wani ido har idon nan ya makabci, to idan aka zo biyan diya zai biya raƙumi 50 ne a madadin ido ɗaya. Amma yau sai gashi ɗan adam ya je yana leƙa gidan wani ko yana leƙa wasu wani wuri, aka zube mai da wannan idon, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zube a banza, babu diya. Saboda mi? Shine ya kai kanshi inda bai kamata ya kai kanshi ba. Domin mutane suna da alfarma da Allah ta'ala ya ce wala tajassasu, ku daina neman aibi ɗan uwan. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron waɗanda suka yi imani da bakin su amma imani bai shiga zuciyarsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatatabba'u awratal muslimin, kada ku bibiyu al'auran musulmai kuna ƙoƙarin sai kun ga laifin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ƙoƙarin sai ya bi ya gano laifin mutane, shi ma Allah alƙawarin sai ya bi al'aurar shi. Kuma duk wanda Allah zai mai wannan kwakwafin, Annabi ya ce sai Allah ya kunyatar da shi ko da a cikin gidan shi. Domin ka'ida ce, in alheri kai alheri ka, innama tujzauna ma kuntum ta'malun, ana saka muku ne da yanda kuka yi. In alheri kuka yi za ku ga sakamakon irin wannan. Shi yasa duk wanda ya suturce wani, Allah ya alƙawarin sai ya suturce shi. Duk wanda ya ƙoƙari ga cewa sai ya kunyata wani, Allah ne ya alƙawarin sai ya kunyata shi. Sannan ba wani wanda ya isa ya zubar da mutuncin wani wanda Allah ya daga shi ya yi sama, wanda kuma Allah bai daga shi ba, ba yanda za ka yi shi. In girma kake nema, nema shi a wurin Allah. Kar ka dage sai ka gani wai wani ina gani na wucewa kullun da marece sai ya bi nan, ina ne yake zuwa, me alaka ka da shi? Ka je ka ga inda yake zuwa, ka zo ka gaya mutane. Mutane da suna ganin shi da daraja su daina gani. In Allah ya mishi daraja, kai dan ka zo ka ce mutumin banza ne, ba mai sauraren ka. Allah ne ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Kuma idan Allah ya ɗaga mutum, to ba wanda ya isa ya kaskantar da shi. Abinda zaka nema, ka nemi duk abinda zaka nema a wurin Allah. Kasuwanci kuke, ku bincika mun wai shagon wani nawa yake sai da kaza, ina ruwanka?
Ka san nawa kake sayowa, ka san nawa kake saida, dan me yasa sai ka san me yake saidawa? Kar ka damu da sai ka binciki me yake yi, a ina yake saro kaya. Wannan in kana da buƙatar tambaye shi, in ya gaya maka biyo ne, in bai gaya maka kai maka je ka nema wani wuri daban. Wala tajassasu, kada ku nemi aibin yan uwan junanku. Shi yasa Annabi ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda zai suturce wani musulmi, Allah ya alƙawarin sai ya mai sutura duniya da kiyama. Haka kuma duk wanda yake sai ya tozarta wani musulmi, Allah ya alƙawarin sai ya tozarta shi. Mutum ne ka san shi, ba san shi da aikin banza ba, sai ka gan shi a wani wuri wanda bai dace ba. Kar ka zo cikin jama'a ku ce ku daina ganin wani a kaza kin na ga inda na gan shi a ran. Kai ya kamata ka je ka same shi. Wani eh, ni har na wuce na ga wani mai kama da kai, ina ta kai ne ko ba kai ba ne. Da na dawo baya sai tabbatar kai ne, kuna tsaye da kai da wani da wani. Eh, haka ne wallahi. Ce to wannan ai ba wurin ka ba, ba daraja ka bace. Mutum mai mutunci irin ka a gan shi a wannan wurin. Shi yasa ni ma sai da na shaku, dan na san wannan wurin ba irin wurin ka ba ne. Wallahi wannan abun ya fi ne ka tara garin nan ka baki ɗaya su ce mutumin banza ne. Wannan magana da ka faɗa ta yi zama wa'azi a wurin shi, ba abin da zai sa gobe ko ba wuri. Amma idan ka zo ka ce to jama'a ku zo, ku zo ku duba, na yi zumin na jawo shi, shine wannan ko ba shi ba ne jama'a, shine wannan ko ba shi ba ne. Ka yi zumin in mutum yana wani wurin da bai dace ba, kana gwada mutane a duba shine ko ba shi ba ne, me amfani aka san shi ne wannan shine? Wani ya ce eh yana kama da shi amma a duhu ne, wani ya ce ba shi ba ne. To ya tabbata ma shine sai ka suturce dan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba ka suturce musulmi ba, kai ma in kai laifi Annabi ce ka suturta wa kanka ka tuba ka bari. Kar ka yi laifi a wani wuri ka dawo kana ga mutane cewa na yi laifi a wuri kaza, ko shekaru baya ga abin da muka yi, abin da ya wuce ya wuce. Kar ka dawo kana gaiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahidin. Dukkanin al'ummata Allah zai musu afuwa, Allah zai yafe musu, banda masu bayyana laifi a yi. Mu kiyaye. Akwai mutumin da ya yi laifi tsakanin shi da Allah, duk duniya ba wanda ya gan shi, Allah kaɗai gan shi. Kuma za a zo kiyama Allah zai ce bawa na a wuri kaza a rana kaza ka yi laifi kaza, na suka ce ka ba wanda ya ganka. Bawa zai ce Allah an yi haka. Allah zai ce yadda na suka ce ka a duniya, a yau ma lahira na suka ce ka wuce ka aljanna. Shi yasa a ka'ida duk lokacin da ka ga mutumin da baka san shi da mutumin aikin banza ba, ka gan shi a wurin da bai dace ba, to yi ƙoƙarin ka samu wata hikima da zaka mai nasiha daga kai sai shi, kar ma ka gaya ma kowa. In ka yi mishi magana ɗaya biyu bai daina ba, to shi ma ba gaya mai za sai ka dubi wane ne abokin shi, wa yake sauraron maganar shi, wa ka san suna tare da shi. Ai ko a mu'amala ta yau da kullum akwai wani abu in ya faru za a ce a wane ne, ku tura wani. In dai abu kaza ne shafi wani, ku tura wani, an san me alaka ka da shi. To nemi irin wannan sai ka gaya mai cewa gashi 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 abin da na gani, amma bincika ka gani shine ko ba shi ba ne. Ya gani shi da kanshi sai ya zama to shi ya yi mishi magana, sai ya zama ba ma kai ba ne ka kai karin shi a wancan wuri. Ina ba zan fahimta. Musulunci da Allah ta'ala ya gaya mana cewa innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Domin Allah ne ta hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako a wurin Allah sai me? Sai kyautatawa. Wani wakare ya kyautata ma Allah ya shigar da shi aljanna. Kare, kaga dai an haramta ma aje kare a gidanka in ba ɗaya daga cikin mutane uku nan ba. Mutumin da sana'a shi shine kiwo, yana da dabbobin shi da suke kwana a gida, da safe ya kora su su je kiwo, a can suke, dabbobi ne masu yawa, ba maganar ragon ka ɗaya biyu uku ba, ko kana da balami guda bakwai ka kawo kare a gida, a wannan ba makiyayi sunan ka ba, mu kiyaye wannan. Makiyayi shine wanda da safe zai kora dabbobin shi ya je daji ya yi kiwo, sai da maraice dawo. Irin wannan ne shari'a ta yi ma wannan. Amma kaji mutum yana cewa a mala an ce makiyayi ina da fijon maliya ko Burkina be, ina tabbatar ma wannan shari'a ba ta baka wannan dama ba. Ana magana makiyayi da yake kora dabbobi a je kare yake mai kiwo. Dan Allah wanda annabi yake magana shine karen shi yake ma kiwo. Kana tsaye a nan, in wata akuya ta je kare zai koro ta yayi wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku tambayi mutane dan Allah, kai ka taba gani fijon inda kare yake koro ta? Ba wannan. Da haka ko da ka yi wa mutane a'a ni na san ga abin da na fahimta akan hadisi, in tsaya, fasalu ahla zikri kuntum la ta'lamun.
Mu kiyaye. Ga wani ya shayar da kare ruwa, ita wannan matar da ta shayar da wannan kare ruwa ba karen ta aje ba, ta zo ne ta shiga rijiya, irin rijiya karaman da ta sha, ta wuto ta shayar da wannan karen saboda ta ga yana ji kishirwa. Allah ta'ala ya ga ta ji kan wannan, shi ma Allah ya ji kan. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ina ba ta fahimta. Ku ji kan waɗanda suke kasa, sai wanda yake sama ya ji kan shine wa? Shine Allah. Wallahi duk mutumin da kai ma alheri a duniya ko bai gori ba, kar kai nadama. Allah ta'ala ya gani ranar da Allah zai biya ka tun a nan duniya kafin a je kiyama, ba ka san yaushe ne ba. Sai gari mutum yana cewa wallahi na shiga wani hali, ina ta tsaye da mutane ba su tsaya ba, na buga waya ba rezo, kaza da kaza, mota ta ta tsaya. Ana nan sai wani ɗan albarka Allah ya aiko shi, ƙwarai ko Allah ya aiko shi. Dan kai ma ka taɓa taimaka ma wani, Allah ya aiko wanda zai taimaka ma. Wannan ka'ida ce ta Allah. Allah kyauta ƙarshen mu. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da ku imani, ijtanibu kathiran min az-zann, ku nisanci yafi yawancin zato. Duk wanda zaka ma zato, yi mishi da kyakkyawan zato. Kuma da kyau mu lura da wannan. Sannan akwai a matsayin ka kai ƙoƙarin kaucewa wurin da za a ma mummunan zato. Yana da kyau wannan shi ma. Wurin da zai sa a ma mummunan zato, ka kauce mishi. Amma in abu ya zama larura, wannan kuma ya zama larura, dole sai ka ce. Ina ba za mu fahimta. Ga wani naka aka ce ya shiga gidan giya, an rasa wanda zai fito shi. Allah ya kiyaye. Dole sai ka je ka kamo shi, kai ka fito da shi. Wannan ya riga ya zami larura. Amma a ce wai wata ƙwararren mai malku ce a gidan giya take, shine kai ka je can ka sayo malku. Ana samu wani ko ba samu? Yanzu in ka je wani ya je sayan giya, aka ganka kai ma ka ce wani me ya kawo, kace malku, nan gurin malku ne. Mu kiyaye duk abin da ba larura kai ƙoƙarin kaucewa kanka. Amma in abu ya riga ya zama larura, ya zama larura. Ina fatan fahimta. Annabi Muhammad wata rana yana tsaye da iyali shi, ɗaya daga cikin matayen shi, wasu malamai suka ce Zainab ce, ta zo ta kawo mishi ziyara. Annabi yana itikafi. Bayan sallar magariba sai annabi ya rakota. Sai wasu sahabbai suka zo, sun gano annabi ne, amma matan nan ba su gane wace ce ba. Da suka ga annabi ne sai suke gauga, sai annabi ya ce ku zo, ku zo. Suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wance ce? Suka ce haba ya rasulullah. Annabi ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Annabi ya ce shedan yana yawo a jikin ɗan adam irin yawon da jini yake yi. In suka yi wa annabi mummunan zato, to sun zama arna. Annabi kuma ba buƙatar shi shine su lalace ba, sai annabi ya jawo su suka zo, saboda shedan zai samu su mummunan zato game da wa wanda ya kamata a kyautata wa zato shine manzon Allah, amintaccen Allah. Annabi ce ala ta'amanuni wa ana aminu mafi sama. Jama'a, ba za ku amince da ni ba, alhali wanda yake sama ni ne amintaccen shi, ni ya saukar da littafi ya ce in isar wa bayin Allah, shine Allah ta'ala. To shine Allah ta'ala ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ism wala tajassasu, kada ku nemi laifin junanku, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ku rinka yi da junanku giba, wane ya tashi ayi da shi, wane baya nan ayi da shi. Allah ce kar ku yi haka. Inda za ku gano aibin giba ko yi da mutum, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu, a ce gagawa wani ya rasu gawa, ka sa wuka ka yanki naman shi, ka iya yi? Allah ya ce fakari tumu, kuna kyamar haka. To yanda kuke kyamar cin naman ɗan uwanku ya rasu, haka ya kamata ku kyamaci yi da mutane. Wa taqullaha, ku tsoraci Allah, inna Allah, lalle Allah tawwabur rahim, Allah tawwabur mai yawan karɓar tuba ne, rahimun ko mai jin kai. Kalmar tawwab, ko shekara nawa kai kana yi wa mutane zato, mummunan zato, in ka tuba Allah zai amsa. Ko shekara nawa kana neman laifin mutane, yanzu in ka daina Allah ta'ala zai amsa. Ko shekara nawa kai kana yi da mutane, idan ka tuba Allah zai amsa, kuma Allah zai jikinka, zai amshi tubanka kuma zai jikinka. Shi yasa ya rufe da cewa tawwabur rahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce al muslimu aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi. Menene wannan kalmar take nufi? Duk mu'amalar da ba za ka yi wa kananka ko yayanka ba, to i ba ka yi wa dan uwanka musulmi. Shine kalmar. A aya sai Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Anan sai annabi Allah, a nan Allah ta innamal mu'minuna, ku sani lalle mu'minai ɗan uwan juna ne. Sai wani ce to ai wani musulmi ne kawai. Sai annabi ya zo ƙara fasa sai ce al muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yuslimuhu, ba zai gan shi a halin kakani kai yana da ikon taimaka mai taimaka mishi ba, wala yakhzulu, al khuzlan shine tabar da shi, Ya zamanto sanadiyar wane ya fada cikin wata asara ko cikin wata musiba. Ina ba zan fahimta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zana wannan sai ya ce: la tabagadu wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wa la yakhutubu ahadukum ala khitbati akhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku juya wa junanku baya. In ganka in nuna ban ganka ba, kai ma ka gani ka nuna kamar baka sani ba. Ka ku yi wannan shine tazabur. Wala tabagadu, kada ku ji junanku. Addinin ku ɗaya, ubangijin ku ɗaya, asalin kakan ku ma ɗaya, shine Annabi Adam. Sannan wa kuke bi? Annabi ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan me za ku ji junanku? Wala tabagadu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tanajashu, kada ku yi annajash. Me annajash? Shine az-ziyadatu fi sil'a min rajul min shakhsin la yuridu shira'a. Shine ƙari akan wani abu daga mutumin da ba so yake saya ba. Wani ya zo ya taya 7,000 abu kaza, ana nan ana nan, sai ka ce ƙara dai, sai ce a, sai wani ya ce a ni an za a sai da mun 8,000 ma ina iya saya. Ko kuma ya zo ya tsaya ya ga wani ba sai ya zai ba da gangan abin da bai wuce 5,000 ba, ya zo ya ce nawa. Ka san dama wasu daga cikin 'yan kasuwa ɗagawa za su, abin da bai wuce 6,000 ba sai ya ce ma 10,000. Shi kuma sai ya zo ya ce a tara zan ba da. Ya san bai wuce 6,000 ba, tara zan ba da, kayya kayya sai dai. Kana gani wani ya taya tara ba a saida mai ba, kai ka zo ka taya bakwai, ba zai yi ba. Kenan ka ga da gangam ya ƙara a cikin abu dan ya cutar da wani. Ko a zo za a yi wani tare, wani ya ce jika 10, wani yana gefe sai ce 15, wani ya ce 20. Kai dan kana so sai ka ce 25, shi ba sai zai ba, dan ya ƙara ɗagawa. Ana kaiwa kana cewa 50 50, abin da daɗin za a tsaya ba zai wuce a tsaya a 30 ba, ya kai ka 50. Shi ya taya a 50, shi wannan sai shiru. Buƙatar shi shine dai ya cutar da kai, shine al-idrar, wanda musulunci bai da wannan tsari. Shine asalin annajash da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin wani, sayarwa. Misali, kana da shago, kana sai da irin wani kaya, sai wani ya zo daga ya ce wannan nawa? Sai ka ce 10,000. Sauƙin shi, ya ce sauƙi 9,000. Ana nan kayya kayya, ka rage mini mana kai ma, in ka sai da mini 8,000 zan saya. Kayya ya ce a sauƙin shi 9,000. Kai kuma daga cikin shagon ka da ya juyo sai ka mishi haka. Nawa ne haka? Kaga ba a ƙare kasuwa da wancan ba kake nema a yi kullawa da kai. To wannan irin wannan shine musulunci hana. Ko kuma ka ce muna da irin wannan mu da wanda muka samo da sauƙi, muna yi sai da shi kasa da haka. Ba a kare da wancan ba, shi ma na haramun ne. Sannan wala yakhutubu ahadukum ala khitbati akhihi. Kada ɗayan ku yayi khitiba akan khitibar ɗan uwan shi. Me khitiba? Shine neman aure. Ku bambanci takara daban, khitiba daban. Takara, misali a ce Ibrahim ya shiga, Musa ya zo, Ishaqa ya zo, Muhammadu ya zo. Ina ba zan fahimta. Kowa yana son ya zo neman aure. Ana nan sai aka ce to yanzu da Musa za a yi. Musa ya kawo sadaki. Daga ya kawo sadakin shi, aka amshi kayan shi, to dukkanin wa'annan sauran ya zama haramun a gare su, ko da kira ne su kira wacce. Domin an ce khidma shine alƙawari da wani za a yi. Ina ba zan fahimta. Cewa alƙawari an amshi sadakin wani baya nuna cewa wance ta zama matar wani. Gwamnati. Da ana samun irin wannan wani lokaci shedan ne yake sa mutane, wani lokaci kuma mummunan fahimta. Sai mutum ya ce ai an amshi sadaki, an yi baiko, an tara jama'a, an yi kaza, sunan shi baiko ba daurin aure ba. Dan duk wanda ya ce ma an ba da sadaki ne ai ta halatta a gari, sai ka ce to tsaya, da aka ba da sadaki in ya ce ya fasa aka maido mai kayan shi, za ta yi idda? Sai ce ma a'a. Da aka kai kayan na ba ɗaura aure ba, in ya rasu za ta yi idda? Zai ce ma a'a. Idan ita ta ce ta fasa, za ta biya wani abu? A kayan za a maido. Sabanin aure shi ba haka ba ne. Idan aka ɗaura aure, ko da bashi ne aka ɗaura aure, to yanzu ta riga ta zama matar shi. Ba ta a biya wannan bashi ba sai ya rasu, an ɗaura aure. Ina ba zan fahimta. Muddin ya riga ya tada ita, ko da sadaki ba a biya ba, za ta yi ta kaba kuma za ta ci mai gado. Sannan idan aka riga aka ɗaura aure sai ya ce ya fasa, ba a riga aka tare da ita ba, to fa nisfu ma faratu illa an yakuna aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah.
An kai sadaki, an ɗaura aure, amma ba a tare ba, sai ka ce ka fasa. To tunda an riga an ɗaura aure, fa nisfu ma faradtum, dole a ba ta rabin sadaki. Jika 100 ka kai, eh, 50 za a maido ma. Shine fa nisfu ma faradtum. Tunda an riga an ɗaura aure kuma kai ka fasa, ba ita ta ce ta fasa ba, a an ɗaura aure kafin ka zo gida sai ta ce ta fasa, yanzu sai a maido ma komai naka. Ina ba zan fahimta. Amma tun da kai ne kace ka fasa, to yanzu wannan dole ka biya rabin sadaki. Duka dai me yake nuna ma? Wala yaktubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya khitba akan khitbar dan uwansa, domin me zai iya kawo gaba ko rigima ko wani abu tsakanin musulmi. Hata da wancan najash din ai zai kawo gaba ne. Dukkanin wani abu da zai iya kawo matsala tsakanin musulmi, ukhuwa ta addini, sai musulunci ya ture. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Wasu malamai suka ce asalin kalmar ya ibadallahi kunu ikhwana, ya ku bayan Allah ku zamanto ƴan uwan juna. Duk abin da ba za ka ma kaninka ba, kada ka yi wa makwabcinka. Duk abin da ba za ka ma yayanka ba, kada ka yi wa abokin zaman ka a shago ko a kasuwa. Tunda dai musulmi ne, ukhuwa diniya ta hada ku, wa kunu ibadallahi ikhwana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi. Har ya zo daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Ya ishi musulmi sharri ya rena dan uwan shi musulmi, ya rinka jin yafi shi, ya rinka jin kaza. Dan babba za mu gani aya ta gaba shine babba a wurin Allah. Ina ba zan fahimta. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa taqullaha, ku tsoraci Allah, inna Allah tawwabur rahim. Duk laifin da kuka yi, komai muni shi, komai tsawon shekaru da ku ɗauka, in dai mutum ya tuba to zai samu Allah tawwab, mai amsan tuba ne, rahimu ko mai jin kai ne. Allah ka shiga mu gabaki ɗaya. Bismillah.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Anan Allah ta'ala ya kirayi mutane, bai ce ya masu imani, sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan sako ne ga kowa da kowa. Inna khalaqnakum, ku sani mu ne muka halice ku, inji Allah, min zakarin, daga wani namiji guda ɗaya, wa unsa, da wata mata guda ɗaya, shine Annabi Adam da matar shi Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sa ku zamanto al'ummu daban-daban, wa qaba'ila, qabilu kuma daban-daban, li ta'arafu, dan ku gane junan ku san juna. Inna akramakum, lalle babba a cikin ku, inda Allah, a wurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Inna Allah alimu, Allah masani ne, khabirun, kwararre ne, bai ba da labarin halin da bayi suke ciki. Kiran da Allah ya yi ma mutane sai ce ya ku mutane, lalle mu ne muka halice ku min zakarin wa unsa, daga wani namiji da kuma wata mata. Asali namijin aka fara yi kafin matar, domin a wani wurin ma sai Allah ya sake kiran mutane, bai ce masu imani ba, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai ce ni allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ku mutane, ku tsoraci ubangijin. Wane ne Ubangiji ku? Allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga wata rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alayhi salam. Sai ce wa khalaqa minha zawjaha, ya halici matar shi daga jikin shi. Daga wa'annan kuma guda biyu, namiji da mata, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya halicci mazaje da dama da kuma mataye da dama, amma asalin tushen guda ɗaya ne. Ina ba zan fahimta, shine wa Annabi Adam alaihi salam. A wannan ke da ko ta kurfa wanda galiban mutane suna amfani da ita masu magana akan yancin mata. Sai ka ji mutum ya wuce yana cewa duk inda namiji ga wata mata tana surutu, duk inda namiji ya kai mace ce ta aihe shi. Haka ne ko haka ne? To ita duk inda mace ta kai wa aihe. Ka'ida ce, ba wannan ba ne, ba namiji ba ne daraja, ba zama mace ba ne daraja, waye kai a wurin Allah. Kana namiji sai ka iya shiga wutan baka bi Allah ba, kina mace sai ki iya shiga wutan baka bi Allah ba. Ba wannan Allah yake duba ba.
Duk inda Allah ya kawo yake innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Wannan shi ne gaskiyar magana. Musulmai maza da musulmai mata, mumunai maza da mumunai mata, mabiya Allah maza da mabiya Allah mata, ba namiji ake dubawa a ce je ka aljanna ba, ba mace ake duba a ce je ki aljanna ba. Me kai wa Allah, me kika yi wa Allah? Wannan shine. Ba a duba ka ce dan namiji ne kai je ka wuta ko je ka aljanna, ko dan mace ce je ki wuta ko je ki aljanna, ba wannan ba ne. Inna akramakum inda Allah yatqakum. Idan mace ta fi ka tsoron Allah, nawa ne mazaje matan suke shiga aljanna su suna wuta? A Qur'ani Allah ya ga mana. Allah ta'ala ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'at fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Matar gidanta Allah ta roki Allah ya gina mata gida aljanna kafin a raba ta da wahalar duniya, dan wahalar duniya ya kariya za ta da daɗin duniya da wahala karewa yake, amma mai ta nema abin da baya karewa shine gidan aljanna. Fir'auna ya kama ta yana mata azaba. Allah ya ce wa fir'auna bil autat, da fir'auna ma abocin turaku, yadda kake ganin za a yi turki a daure saniya ko wani abu, haka yake yin turke huɗu, nan kafa nan kafa, nan hannu nan hannu, to a rinka yi ma mutum azaba. Matar shi fa saboda ta yi imani haka ya rinka mata wannan azaba, kafin rai ya fita ta roki Allah, ta ce rabbi bini li indaka baita fil janna, ya Allah gina muni gida a inda kake a aljanna, bi ma'ana aljiha al'ulwiyya, domin aljanna tana sama ne, ana fara aljanna ne daga saman bakwai, haka Allah ya ce inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Ita aljanna ba wai duniya tana nan ba ne in ka kewayo na ba haka ba ne, sama ake yi, eh sama ake yi. Allahumma amin. In ka ji an ce wani talaka ne a aljanna, daga saman bakwai yake fara. Shi yasa da aka ce ka bi Allah, Allah ya baka aljanna, ba wai ladan ka ya kai a auna aljanna a wannan sun yi ba, a ka bi Allah ne sai a ce wannan mai biyayya ne, a mai rahama, rahama sai ta kai ka aljanna. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wannan shi to shi Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mu muka halice ku daga namiji da kuma wata mata, shine annabi Adam da kuma Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku zamanto shu'ub. Shu'ub jam'i ne na sha'ab. Kalmar sha'ab tana nufin al'umma. Yanzu misali ka ɗauka Niger, sha'ab ne, nation ce, tana ɗauke da kabilu daban-daban. People ne guda ɗaya shine sha'ab, jama'a da take zaune a wuri amma tana da kabilu daban-daban. Ina ba zan fahimta. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, da kuma kabilu daban-daban. Sai Allah ya ce mun yi haka ne li ta'arafu, don kusan junanku. Niger sha'ab ne, Najeriya sha'ab ce. Sha'abun Nigeri bai yi sha'abun Nigeri ba. Ina ba zan fahimta. Ba ma fi su, ba sa fi mu, ba mu fi su ba, ba su fi mu ba, sai in su fi mu tsoron Allah ko mu fi tsoron Allah. Ba larabe baya zuwa dan ya fi ka haske ce ya fi ka a wurin Allah, ko kuma kai ka fi shi duhu kai ne, a waye bi Allah shi ne a wurin Allah. Shi ne gaskiyar magana. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, don ku san junanku. Akwai mutumin da ka gan shi in ka mai wani yare ka bai amsa ba sai ka lace kai. Ba fulatani ya zo yana magana, ina wani ina wani, sai duba ya ce kai wannan ka gani, yana ganin shi ya ce ba barbare ko ina fata mun fahimta. Ko shi ba barbare yana kallon shi zai kai ce ga wannan fulatani baya ci, sai ya gano ashe da ya mushi barbaci bai amsa ba, bakin shi ba ne, ba ya ki sauraron shi ba ne, a'a bai iya ba ne. Shi ne ta'aruf. Ina ba zan fahimta. Kana iya ganin mutum ka zo kana tambaya ina abu kaza, bai gane ba, sai wani ce kai wannan buzu ne, ya ce a lalle ba zai ji ba. Ina ba zan fahimta. Ko kuma kai ka tashi ka je yankin Agadas, sai wani ya maka buzanci, sai baka amsa ba, ya ce wannan me yake damu shi ne, ana mishi magana bai wannan, sai ya ce a wannan bako ne, bature ne daga Difa yake, sai ka ce a lalle baya ci. Ina ba zan fahimta. Shine li ta'arafu, don kusan junan. Wannan shine kawai. Amma waye babba, balarabe ko bakin fata? Inna akramakum indallahi. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nuna mana cewa tsoron Allah shi yake sa wane zama babba abu Allah. An tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam man akramun nas, a cikin mutane waye fi karamci, waye babba, waye dan babban gida wanda za a ce mu ne gidan su wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqu.
Manya a jahiliya su ne manya a cikin musulunci, in sun bi musulunci su yi aiki da shi. Kenan kaga ba wancan ba ne, a'a, musulunci suka shigo. Sai suka ce, ya Rasulullah, ba wannan muke tambaya ba, a dangi su waye manya? Sai annabi ce, a kuna magana ɗan gidan su wani? Annabi ce, in wannan ne, Annabi Yusuf. Yusuf nabiyullah, Ibnu nabiyillah, Ibnu nabiyillah, Ibnu khalilillah. Yusuf ne, in wannan matsayin za a duba, shi kanshi annabin Allah ne, baban shi Annabi Yaqub annabin Allah ne, sannan kuma shi ɗan gidan Annabi Ishaq ne, shi kuma Annabi Ishaq ɗan gidan Annabi Ibrahim. Da kaka da baba da kakan baba duk annabawa Allah ne. In manya ake dubawa, annasu ne, amma in ba wannan ba ne, kowa ɗaya yake. Bilal ibn Rabah, Bilal ɗan yankin Habasha ne, Ethiopia a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bilal, me kake ni na ji karan takalminka a aljanna? Ai yau ko zuwa aka yi an yi sata aka rasa wanda ya sata, me ake cewa? Abi sawu ko? Inda sawu ya kare na ake ko? To ba magana takalmi ba, sawu ma in ya kare a gidan mutum sai a gwangwasa, sai a ce sawu muka biyo ya kare a nan, sai ka ce nan ba haka ne ko ba ka ba ne? Ba a ga mutumin ba, amma sawu ya kare a nan, yanzu sai gidan ya zaune abin tuhuma. To annabi ta yi ba sawun Bilal ya gani ba, karan takalmin Bilal ya ji a aljanna. Me yake nuna ma Bilal kin? Ana tabbatar ma cewa in kaga takalmin mutum a wurin nashi ne wurin ko ba nashi ba ne, wurin shi. Bilal ya ce, ya Rasulullahi, ni kuma? Annabi ya ce, kware kai, da aka yi Isra'i da Miraji da ni, na ji karan takalmin ka a aljanna. Annabi ya ce, wani aikin alheri ne kake wanda ka lazimta kake yi? Shi yasa a musulunci kar ka kirkiro wani abu, dubi daga cikin abin da annabi ya zo da shi. Bayan ka sauke farilla, riƙe wani abu ka riƙe gamgam. Idan aka zo kiyama na cewa ina suwa ne, sai ka daga hannu sai ce kana ci. Kwarai, aljanna tana da kofofi guda takwas. Akwai ƙofa ta masu yawan azumi. Ba wai yana azumi baya sallah ba ne, a'a, yana sallah, amma yawan azumi yake, sunanta Arrayyan. Duk yawan kiyamun lailinka, in baka yawan azumi na nafila, wannan ba ƙofa bace. Ka shiga aljanna amma ba ta ga wannan ƙofa ba. Akwai ƙofar masu yawan sadaka, akwai ƙofar masu yawan zumunci, akwai ƙofa ta makaranta Alqur'ani da zikirin Allah. Wannan kofofi daban-daban. Sai da Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, yanzu za a kira mutane ne kowa? Annabi ya ce, ƙwarai. Idan aka kira masu yawan karatun Qur'ani da zikirin Allah suka shigo, bancin su ba mu shiga, sauran sai dai su fita wata ƙofa. Sai da Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ana samun mutumin da za a kira can kofofi daban-daban, wannan kofin guda takwas? Annabi ya ce, ƙwarai, kai ma kana cikin su. Radiyallahu anhu. Kaga wanda suke ci in daɗi yana kashe mutum, ai sai kashe shi. A ce ƙofar aljanna guda takwas sai an kira ka, a wannan ƙofa a kira sunanka, a waccan a kira sunanka, wanda kaga dama ce zaka kira. Ai an tsira. To shine a nan Allah ta'ala yake bayani akan matsayin mutane. Bilal kin nan baki ne, amma annabi ya ce ya ji karan takalmin shi. Me aikin da kake? Ya ce, ya Rasulullah, ni dai abin da na sani na lazimta shine kullun ina da arwalla, sannan ba na bari arwallata ta warware sai na yi raka'a biyu. Kai ma ka riƙe wani. Akwai hadisi ingantacce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Babu mai kiyaye arwalla sai mu'min. To wani zai ce, ni kuma ina fama da matsala ta kumburin ciki, arwalla ta bata wannan kaza da kaza. Wannan Allah ya san me larura. Ina ba zan fahimta. Amma kana da lafiya ka lau'e, to kai ƙoƙarin yin arwalla, ko da baka samu damar a ce kullun sai kai nafila ba, wata rana zaka samu damar kai. To shi Bilal in dai arwalla, to kafin wannan arwalla ta warware sai yayi nafila raka'a biyu. Annabi ya ce da wannan ka samu wancan matsayi. Sannan kuma sai ga dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwa na jini, shi kuma bai bi annabin ba, shi kuma an ce dan wuta ne, shine Abu Lahab. Allah ya tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Shine ya nuna wa annabi yatsa, ya gaggaya wa annabi magana, annabi ya shiru bai mai da amsa ba, Allah ya mai da amsa. Ina ba zan fahimta. Akwai mutumin da kuma aka zo, sahabi ne mun san shi, Abdullahi dan Mas'ud, ma'ardacin Qur'ani, yana daga cikin waɗanda annabi ya zana ya ce ku koyi Qur'ani a wuri shi. Sai dai bawan Allah siriri ya hau kusan wani ice yana kan reshi, amma iska ta kada kawai reshen ne yake kadawa kamar ba komai a kai. Sahabbai da suka daga suka korin shi siriri ne, sai suke ta dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadhakuna min dikkati sabai? Yanzu kwabrin shi ne guda biyu kuka gani kuke dariya? Suka ce, ya Rasulullah, kwabrin nan nashi ramume ne wani.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan ƙwarin guda biyu a wurin Allah a gobe kiyama sun yi dutsen Uhud nauyi idan za a dora su akan mizani. So domin a kiyama akwai inda ake zuwa a auna aikin mutum, akwai inda littafin ake aunawa, akwai wallahi kai da kanka za a auna. Kar mutum ya ce a bari mu san wani shiri muka yi, ba shirin da za ka yi. Nauyi ne na imani, ba nauyi ba ne na abinci. Ina ba za ku fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku iya ganin babban mutum mai jiki mai kaza a duniya, amma a mizanin Allah Annabi ya ce bai kai fifikin sauro daraja ba. Fifikin sauro bai kai daraja ba. Domin wannan matsayi matsayi ne na imani, matsayi ne na aiki da kuma tsoron Allah. To shi Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a wurin Allah shine wanda fi kowa tsoron Allah. Baka fi ni ba a wurin Allah sai in ka fi ni tsoron Allah. Ban fi ka ba sai na fi ka tsoron Allah. Ƴan gari kaza suna fin ƴan gari kaza ne in su fi tsoron Allah. Ƴan anguwa kaza suna fin su ne in su fi tsoron Allah. Balarabe bai fi baƙin fata ba, haka Annabi faɗa a Hajjatul Wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani inna abakum wahid, babanku guda ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Ala, ku saurara, la fadla li arabiyyin ala al ajami wala li ajamiyyin ala al arabi illa bi taqwa. Balarabe bai fi wanda ba balarabe ba daraja a wurin Allah, shi ma wanda ba balarabe bai fi balarabe ba illa bi taqwa, sai dai da tsoron Allah. Kullukum min Adam, dukkaninku daga Annabi Adam ne, wa Adam min turab, shi kuma Annabi Adam daga ƙasa yake. Shi yasa kada ka kuskura ka duba ni jikan malam wane ne, jikan wane ne, a mu asalin mu Ahlul Baiti ne, ka bi mai asalin, shine zaman ka lafiya. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa alayka bi taqwallahi fi kulli lahzatin wa la tatruk taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa al-islam Salman Farisi kama wada ashirku sharifa Aba Lahab. Annabi ya ce kai wai wannan mai hikima yake cewa kai riko da tsoron Allah fi kulli lahza, a kowane hali. Kada ka bar tsoron Allah wai kana don dogara da cewa mu asalin mu kaza ne, a asalin kakana wali ba shi ba ne. Kada kai itikal ala nasab, dangantaka, faqad rafa al-islam Salman Faris. Salman ba balarabe ba ne, ba Farisi ne, ɗan yankin Iran a yanzu kenan, ba Laraba ba ne. Musulunci ya daga shi saboda ya biwa ya bi manzon Allah. Sannan kuma shirka ta kaskantar da mutanen da ake ganin manyan mutane ne, manyan gida ne, shine Abu Lahab. Shirka ta maida shi wa ƙasa. Shi yasa gobe kiyama akwai hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya tambaye ku gami da iyayen, baya tambaye ku gami da kabilar, abin da Allah zai tambaye ku shine gami da ayyukan ku kawai. Shi yasa kai ƙoƙarin tana da aiki na gari, ko da kai ba kowa ba ne a wurin Allah, in ba wurin mutane, in ka zama babba a wurin Allah ai ka ci nasara. In duk duniya kowa ce kai babba ne, idan kai ba kowa ba ne a wurin Allah ai asara ce. Shi yasa wani bawan Allah ya ce walaitaka tahlu wal hayatu mariratu walaitaka tarda wal anamu gidab idza sahha minka al wudd fal kullu hayyin wa kullu allazi fawqa turabi turab. Walaitaka tahlu, da dai a ce ya Allah alaka ta da kai ke kyau, wal hayatu mariratun, ko da rayuwa ta yi ɗaci ta yi kunci ba damuwa ba ne, in dai tsakanina da kai akwai kyau to wannan ba matsala ba ne. Walaitaka tarda, ya Allah da dai a ce zan samu yardaka, wal anamu bilabu, dukkanin mutane in sun yi shi da ni ba damuwa ba ne. Yace walaita allazi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin haram. Da dai a ce alaka da take tsakanina da kai ginan nace ko kwara ce, ko da tsakanina da bayin Allah alaka ta rushe ba damuwa ba ne. Sai ce idza sahha minka alwudu, in dai son ka ya zamanto kana so na samu inganci aka ce ka so ni, ya ce fal kullu hayyun, duk wani sauran abu mai sauƙi. Saboda mi? Fa kullu alladhi fawqa turabi turabu, duk abin da yake kan kasa kasa zai koma. Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. Shi yasa kar ka damu, kai ƙoƙarin ka zama babba a wurin Allah, kuma zaman ka babba a wurin Allah wata ran Allah zai juye bayan Allah su zo su haka Annabi ya ce. Allah ne ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, Allah mai rahama zai sanya son su a zakatan bayin Allah. Kai ƙoƙari in ka samu yarda Allah sai Allah ya sa bayi soka, to wani kuma zai samu yarda Allah ko da bai samu yarda bayi ba, ba damuwa ba. Ina ba za mu fahimta. Bismillah.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah ce qalatil a'rab, larabawan kauye suka ce wa annabi amanna, mun yi imani. Kul, Allah ya ce ma annabi ga ya musu lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin sai dai ku ce qulu aslamna, ku ce mun meka wuya. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, har yanzu imani bai riga ya shiga zuciyarku ba. Wa in tuti'u Allah, idan za ku yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, ku yi biyayya ga manzansa, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku komai a cikin ayyukanku, zai ba ku cikakken sakamako. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai jin kai ne, rahimun kuma mai gafurun mai gafara ne, rahim kuma mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana ka cika mu gabaki ɗaya. Allah yana bayani akan cewa wasu larabawan ƙauye sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka cewa annabi mu mun yi imani. Ran da suka musulunta suke so a rinka kiransu da sunan mumunai. Shi kuma akwai bambanci a musulunci tsakanin mu'min da kuma muslim. Kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslimin mu'min. Dukkanin mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mu'mini. Idan ka musulunta, ka zo kana aiki na gari, kana karatu, ka san girman Allah da manzansa, ka samu yaƙini, to sai ka zama mai imani mumini. To shine a nan Allah ya bayyana mana a wannan aya ce akwai bambanci. Qalatil a'rabu amanna, larabawan ƙauye sun suna cewa annabi mun yi imani. Wal Allah ya ce ka gaya musu lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin abin da za ku ce qulu aslamna, ku ce mun miƙa wuya, mun dai musulunta. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, Allah da ya san zuciya ya ce musulunta ne suka yi amma imani bai riga shi ba. A nan ana kore cewa ba su yarda da Allah ba, a'a, ana nufin imani, cikakken imani da za a ce wane mumuni ne, ba su da shi. Ina ba zan fahimta, amma musulmai ne. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, da za ku yi wa Allah da manzansa biyayya, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai rage muku komai a cikin ayyukanku ba. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Abin da yake ƙara baibance ma wannan nan kusa a cikin arba'un hadisi, akwai hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril ya zo da sufan mutum, shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun, hatta sai ce mi jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada kafaihi ala fakhidayhi. Wani mutum ya zo da fararen kaya farifat da gashi baki kirin, ba a ganin alamun bulaguro tare da shi. Sannan suka ce wala ya arifu minna ahad, a cikin mu ba wanda ya san shi. Har sai da ya zo wurin ma'aiki, ya zo zamna, ya yi zama irin zama na ɗalibi ilimi, sai wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Tambaya ta farko da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbirni anil islam, ba ni labarin da ya musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci shine kai imani, shine imani da Allah, kalmar shahada, sannan kai sallah, ka bayar da zakka, ka yi azumi, ka je aikin haji idan ka samu iko. Rukunan musulunci na annabi ya zana shi. Sai ya tambaya ce akhbirni anil iman, me imani? Sai annabi ce an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da littattafai, kai imani da mala'iku, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara mai daɗinta da mara daɗi. Sai ce to akhbirni anil ihsan, me ihsani? Sai annabi ce anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Me yasa? Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi na ganin ka. To tunda shi yana ganin ka, kai ma ya kamata ku mu'amalance shi kamar kana ganin shi. Haka ake so. Wannan shine ihsani. Wanda yake nuna ma maratib ne guda uku: musulunci, imani, sannan kololuwa shine ihsani. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. To shi ihsani ba kowa ke kai wannan darajar ba, amma galibin mutane idan suka shiga cikin musulunci ko kuma suka samu kansu suna musulmai, bayan ɗan lokaci kaɗan sai samu kansu a matsayin mumunai. Amma shi ma imani, imanin wani ya fi na wani, saboda min imani yana ƙaruwa yana raguwa. Allah ya ce wa yazada alladhina amanu imana, masu imani su ƙara imani, imana gwalgwadon ɗa'arka da kuma kaucewa zunubi, gwalgwadon yadda imani ka yake ƙaruwa, gwalgwadon sabonka da karamcin ɗa'a, gwalgwadon yadda kuma imani yake raguwa. Kai ya tabbata a hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Imani yana tsufa a cikin zuciyar bawa kamar yadda tufafi yake tsufa. Kayan mutum ba yana isa sabo ba kuma ya tsufa, to haka imani yake tsufa, ba yana karewa ba ne mutu, amma yakan tsufa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku roki Allah, Allah ya jaddada imani a cikin, ya sabunta imani a cikin wannan, a cikin zakatan. Yaya ake ya samu wannan? Aiki na gari da kaucewa sabo da yawaita ambatan Allah. Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah ne zukatan bayi, zukata suka samu nutsuwa. Ana nuna mun saura minti 10 za mu amsa tambayoyi. Abinda mu faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abinda mu kuskure, Allah mu sarki ya fi mana. Alaikum salam.
Malam, akwai mai tambaya cewa an yi magana a kan ƙaurace ma guraren zunubai. Ya ce ya ji Malam Albani yana ba da labarin wani malami da yake zuwa gurin shan giya, wajen mashaya haka, ba don ya sha ba, don ya gani masu sha ya ringa musu nasiha. Ya ce shi ma ya halitta ya ringa zuwa guraren wannan don da niyyar wannan samun lada?
Cewa an ce a kaucewa wurare na zunubai, masu yin tambaya online kenan, cewa wai ya ji Sheikh na mai suna Muhammad Awal Albani, Allah jikin shi gafara, ya ce wai akwai wanda yake zuwa mashaya wurin shan giya, yana zuwa yana ma mutane wa'azi, to shi ma ya halatta ya ji. Yana da kyau musan kaikin waye. Shi ne gaskiyar magana. Idan har akwai wanda zai iya zuwa mashaya ya je ya iya yin wa'azi kuma mutane su daina, ba laifi ba ne. To amma ya kamata mutane su sani, wanda ya fada rijiya ba dole ba ne sai ka iske shi kayan ka huɗu shi. Ina ba zan fahimta. In akwai igiyar za a bashi ya kama, a bashi. In ya zama ya ji ciwon da baya iya kama igiya, dole sai an zira wani, to sai a zira. Abinda muke so mu ji, kai ma ka kai inda sai ka fada. Ai wannan shine gaskiyar magana. Mun fahimci misalin da nake bugawa? Bi ma'ana akwai waɗanda daga nesa za a musu wa'azi ba sai an je ba, akwai wanda kuma za a iya turawa su ji, akwai wanda kuma koda za a tura. Akwai wani abu a musulunci wanda wasu ya halatta su, wani bai halatta su yi. Kadara idan aka samu tataccen ɗan ƙwaya a gari, amma yana sallah tare da mutane, idan ya rasu ya halatta a mai sallah ko bai halatta ba? Ya halatta, amma limamin gari ya halatta je mishi. Sai a nemi wani wanda koda koya mai ne za a yi je, har yanzu yana na a matsayin shi na musulmi, amma za a ce wane ya rasu, an gaya ma liman bai je ba. A wane ne ke? To Allah jika musulmi. A an ce za a mai sallah ba zan je wani. Ai kowa ya san akan me ya rasu, musulmi ne, Allah ji kanshi. A samu wanda za su je su yi shi. Wannan kuma sunna ce annabi ya haka. Akwai mutumin da aka kawo shi musulmi ne, yayi laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala sahibi, tashi ma da mu sallah. Ya halatta kenan a mai sallar, ina ba zan fahimta. Amma limami ko wani wanda ke ganin jagora cikin al'amarin addini, akwai inda bai halatta ya tafi ba. Yana iya tura wani, amma bai halatta shi ya ba. Sannan yanzu misali in ka zo kai su suka ce to wa'azi ka zo yi, to zamna in aka sha wannan shayi, kai baka san me suka sa shayi. In aka yi shin sa ka sha, kai ma sai ka zama iyo. Kaga kenan wannan bai halatta ba. Yana da kyau mutane su kiyaye. Yau na ta biyu.
Tambaya ta biyu akan wannan, ya ce sallar magariba ya ce ya aka bar shi raka'a ɗaya, bayan an ƙare limamin ya yi ba, shi zama zai ko
Sallah magariba ya zo ya isko raka ɗaya, da aka ƙare sai limami ya yi bani, ya zai? Ba ni dama ai ana yin ta ba bayan an yi sallama, kuma ba a yi sallama sai sallah ta cika. Kai kuma da kake da raka ɗaya, ai sallah ka bata cika ba, sai ka ci ko rako'inka guda biyu sai ka yi ba'adi, domin liman ya yi. Ko da baka nan abin ya same ka, abin da liman nawa liman yake ɗauke ma abu, haka in liman ya ɗauko kai ma sai ka ɗauka. Shi haka magana. Bismillah.
Ya ji kana jawabi akan wanda aka halitta ma su aje kare kuma mara kuma da samu yana so sun fito mutum 60 kaɗai da samu.
Wai masu tambaya ne online, masu kallo daga nesa, cewa an ce mutum uku ne kuma na fara na gari ɗaya ba da su sauran ba. Eh, haka ne, karatu ne biyo kansu, amma tunda ka yi tambaya bari faɗe su a gurguje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makiyayi, shi yasa muka yi bayani akan mutane suna labiya, mutum ya ce ma yana da pigeon mai tsada. Makiyayi wanda aikin shi kiwo ne. Na biyu, mutumin da yake da gona zai iya aje kare a gonar shi, ba ya zama to yana da kare a gida zai je gona sai tare ba, a'a, karen yana can gona. Ina ma zan fahimta.
Mazaunin shi ina ne? Gona. Ina ba za mu fahimta. Mutum na uku, mutumin da sana'a shi ita ce farauta, baya da wata sana'a sai farauta. Amma sabanin a yau, akwai yaran da suke yan fale ne ko na makwabta haka, farauta an ɗauke ta matsayin yayi ne, sai kawo kare gidanka ya zo ya aje ma, ya rinka ce a suna zuwa farauta ne. Sana'a shi daban, wannan ba shi ba ne. Mai mafarauci wanda an san shi baya da wata sana'a, farauta yake zuwa ya kawo, ya zo ya sayar da abin da ya kamo, ya ciyar da gidan shi, wannan shi ne. Mu bambanci mai yanka rago daban, mahauci daban, mai ɗinki daban, tela daban, kafinta daban, mai gyara kyaure daban. Kuma mun ce wannan magana, dukkaninmu nan idan laye ta zo mu muke yanka naman dabbobinmu daga wani, amma mahauta ne mu, dan ba sana'a mu bace. Amma muna yin aikin irin wannan. Yin wani abu lokaci ɗaya baya sa ka zamanto mai sana'a. Yau idan ya zamanto ƙyauren gidanka ya tafi, ba mamaki ka karye wannan in ka zo ka amso morto ka zo ka gyara a tafi. Aikin kafinta kai, amma kai kafinta ne? Ba kafinta ba ne. Biton iri ka yana iya cirewa, ka nemi zare da allura ka maida. Asali aikin waye? Aikin tela ne, amma wanda yana maida ka tela. Yana da kyau mu kiyaye. Don haka wane ne mafarauci? Wanda sana'a shi farauta, wannan shine shari'a ta ce. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan guda uku su ne kamar yadda ya tambaya shi wannan, shi yasa muka yi bayani akan su. Bismillah malam. Tambayi maru.
Tambaya wai yaya ake niyya na wankan janaba, kuma ana yi a bayyane ko a sirce ake?
Ya ake niyyar wankan janaba? Za ka yi niyya ne a zuciyarka, kuma ba bayyanawa ake ba. Ita niyya ba a bayyana ta. Da ka ɗauko ruwan, in aka tambaye ka wannan wane me za ka yi, za ka ce wankan janaba ne, niyya a zuciyarki. Ina fatan fahimta. Babu kuskure ne mutum ya ce maka ai akwai littafin mai suna Majmu'un Niyyati, sai mutum ya haddace wannan niyyar kaza kaza ne. A niyya a zuci ake kudurcewa, kayan niyyar za ka yi kaza, aikin ka kadai. Yanzu idan ka huto daga kayi arwala daga gida za ka taho ba su daga kun haɗu da mutum ba wa ana ganin ka, me ya huto ka daga gida? Sallah zaka da zaka huto ka ce nawaitu zahaba ila musu, ba kai wannan niyyar ba, amma hutowarka daga gida yake nuna kawai masallaci zaka. Ina ba zan fahimta. Annabi, me yasa muke wannan bayani? Shine annabi bai taɓa bayyana niyya ba. Niyyar sallah, niyyar kaza da sauransu, niyya a zuci take. Wajibi ne mutum ya halarto da niyya lokacin da zai kabara harama. Wajibi ne mutum ya yi niyya lokacin da aka ce an ga wata, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyit siyama min al-layl fala siyama la. Ba niyya aka kore ba, ana yin niyya amma a zuci ake yi. Wallahi a'lam. Tambayi ka na ƙarshe.
Malam ya ce wai abin da ya ji wani malami yana cewa in kana alwala in ka zo wanke hannu, in baka haɗa ba da yatsu sai alwala ba, wai haka ne?
Idan mutum ya zo wanke hannu, idan bai hada da yatsu ba, arwalla ba ta yi ba. Haka ne, haka ne. Domin asalin wanke hannu na faɗi sunna ne, wannan kuma na biyu farilla ne. Ina ba zan fahimta. Wanda mutum zai wanke a karo na faɗi hukuncin shi daban, wanda kuma zaka wanke wa aidiyakum ila al-marafiq shi kuma na hukuncin shi daban. Da haka kuma mutum ya ce tunda na wanke yanzu wannan daga nan zan ɗauka ni wannan, a kuskure. Kalmar yadu tana farawa tun daga nan har ya zuwa nan. Ila al-marafiq ay ma al-marafiq. Sannan in ka zo ba akan gwiwa hannu zaka yi, a hadda gwiwa hannu ake wankewa. Ina ba zan fahimta. Sannan akwai wani mara lafiya da yake neman taimakon jini ko wani nau'i haka, wanda yake da ikon, yake da niyyar taimakawa, sai ya zo a haɗa shi da ɗan uwan mara lafiya. Allah ba da ikon taimakawa. Mai farauta ya yake yin farauta? Kare koya mai farauta ake yi. Shine duk karen da aka je in dai ya kamo ba zai ci ba, zai kawo mai gidan shi, to shine wannan alkalbul muallam. Amma duk karen da yake kuma in ya zo sai kun yi, ya kamo sai kun yi gumurzu da kai da shi kafin ku wannan, to ka sani dama ba kai ya kamo ma ba, shi kanshi ya kamo ma. Mukallibi na sai ce tu'allimuna hunna, sai ce mimma allamakumullah. Karnukan da za ku koya musu abin da Allah ya koya muku farauta, cewa ka koya mishi karen da in ka mishi wata ibara ko wani sinyi da zai gano cewa ga abin da ake nufi, kuma in ya kamo yana kamowa zai zo wurinka, sai ka kai ne in ka bashi kun zai ci. Wannan shine karen da yake yin farauta. In ya kamo ko a mace ne, dama in zaka tura shi sai ka yi bismillah. Idan ya kawo da rai ka yanka, in ma ya kawo ba rai, shari'a ta baka dama, bismillar ka ita ce matsayin yanka. Ina ba zan fahimta. Amma ka zo kana zaune baka ankara ba, ba kai ka tura shi ba, kawai sai ka gan shi ya zo da wannan, to bai halatta shi ba.
Dan ai baka mai bismillah ba lokacin da ya tashi, shi ne gani ya zo ya kawo. Amma lokacin da zaka sake shi, kai kana sakin shi yana bari sai kai bismillah. To in ya kawo da rai yanka zaka, in ya kawo ba rai ya halatta ka ci, domin ka riga ka yi bismillah. Ina ma zan fahimta. To wannan shine. Amma dukkanin da dama daga ya kamo, in ya kamo zai koma gefe sai ka iske shi, to ka sani ba kai ya kamo ba, ba kan shi ya kama ba. Idan aka yi iltiqai, me iltiqai? Shine cewa kare mutane ne guda biyu, wani mafarauci ne, shi bai san hukuncin farauta ba, kawai kamo waye, kai kuma ka san hukunci, ka saki dabbar ka kayi bismillah, shi kuma ya saki tashi dabbar bai bismillah ba. Da aka zo sai aka isko su akai, ga karen sun kama suna jayayya, kuma hawa dabba ta mutu. Yanzu baka san cewa naka ne ya kashe ba ko kuma wancan ne ya kashe. Da halatta bai cewa, amma in ya tabbata cewa shi ma da yi bismillah ya saki, kai ma da kai bismillah ka saki, sai aka samu zomon da suka kama, gashi nan sun kama shi suna riƙe da shi ya mutu. Yanzu kuka zo kuka kama shi kenan, tunda ba a tantance ba, ko ka bar mishi ko ya bar ko kuma ku raba, ya halatta ci. Ina ba zan fahimta, domin kowa ya yi bismillah. Amma in ɗaya daga cikin ku bai bismillah ba kuma ba a san wani ne ba, to bai halatta ba. Magana ta ƙarshe kuma shine, kai ne kake farauta sai ka harbi tsuntsu, kana ja sai ka ce bismillah sai ka saki tsuntsunan da ka halbe shi, da ya zo faɗuwa sai faɗi a ƙasa. In kai sko shi a mace ya halatta ka ci, in kai sko shi da sauran rai dole ka yanka. Amma da ka halbe shi kana bismillah, kana ganin shi da kanshi ya faɗi ya tashi, kai da ya je sai faɗa ruwa, yanzu sai ka isko shi a mace, halbin ka ne ya kashe shi ko kuma ruwa ne, tunda baka sani ba haramun ne ka ci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gaba ki ɗaya. Ya Allah, kamar yadda ka tara mu a nan, ka yafe mu zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. Bukatun mu na alheri, ya Allah, ka biya muna. Dukkan sharri, ya Allah, ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.